Barkanku da zuwa Taskar Online TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku al'amuran da ke faruwa a faɗin duniya. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin ankarar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
A ci gaba da ƙoƙarin da yake yi na ganin al'amuran tsaro sun daidaita a jihar Zamfara da sauran jihohin Najeriya, shugaban rundunar sojin Najeriya, Janar Faruk Yahaya, ya ziyarci jihar Zamfara a karo na biyu cikin 'yan watanni. A lokacin ziyarar tasa, Janar Faruk ya kai ziyarar ganewa ido irin namijin ƙoƙarin da dakarun Najeriya ke yi a wurare masu matuƙar fama da rashin tsaro a jihar Zamfara, inda ya bayyana gamsuwarsa da yadda ayyukan dakarun ke gudana. Janar Faruk ya ce,
And this time around, I took my time to go to various areas.
A wannan karon na ziyarci wurare da dama irin su Maru da Ƙaya da Mafara da kuma Ƙauran Namoda da Shinkafi da Zurmi. Haka kuma na ziyarci Moriki, ya ce, kuma a yau gani cikin Magami Mai Tarko da garin Ɗan Sadau. Yana da kyau mutum ya gane ma idonsa abubuwan da ke gudana kuma ya yaba. A gaskiya yana da kyau ka gana da rundunonin da aka tura don samar da tsaro a wuraren aikinsu don su baka sahihin bayani. Jami'anmu suna iya ƙoƙarinsu. Abu ne mai daɗi matuƙa idan ka ga jami'in soja na yin aikin da aka sa shi. Suna nan inda aka aje su kuma na gan su. Za mu yi iyayenmu mu inganta sha'anin tsaro. Jami'anmu na cike da zimma da sha'awar aikinsu. A nan muna da jami'an haɗin gwiwar tsaro da suka haɗa da 'yan sanda da masu kare farar hula da kuma sojoji, kuma duk suna gudanar da aikinsu kamar yadda ya dace.
Are doing their best and we will do everything possible to improve the situation. And you can see that in a very higher spirit and a higher morale, and they are ready and ever ready to work.
Al'ummar jihar Zamfara sun yi matuƙar farin ciki da zuwan Janar Faruk, kuma wasu daga cikinsu sun bayyana fatarsu.
Sunana Abubakar Muhammad Dan Sadau. A na yi farin ciki gaskiya, don ji nake ma kawai cikin aljanna aka sani. Saboda a koda yaushe babu bacci, ko da yaushe ana mana barazana. Hanyar mu babu tsaro, ko da yaushe sai tare da escort. To ganin wannan abubuwa, gaskiya na murna 100%.
A sunana Ismail Ismail Maru. To wannan ziyara tashi ta nuna ita kanta gwamnatin tarayya ta nuna damuwar ta abin da faruwa a jihar Zamfara. Sannan kuma ya nuna cewar ya zo don shi ƙara ma su kan sojoji kuzari su san lalle ana son su dakushe wannan ta'addanci da ake na bandits a cikin jihar Zamfara da ma wasu sassa na Najeriya. Wani kuma mai girma general, muna mai fata alheri, shi ziyara lahiya kuma shi kuma lafiya.
Sunana Yusuf Usman. So alhamdulillahi, tabbas shugaban rundunonin sojoji ya shigo jihar Zamfara tun satin ma da ya gabata. Kuma ga dukkan alama akwai nasarori, saboda akwai wasu wato fomuloli ko kuma wasu wato hanyoyi da ya bullo na dubara domin ganin cewa wannan matsala take faruwa jihar Zamfara an kawar da ita, wanda tun da wuri da dadewa wa'annan fomulolin ko kuma wa'annan hanyoyin ba a bullo da su ba. Amma yanzu cikin ikon Allah kowa dai ya ga irin abubuwan da suke gudana jihar Zamfara yau kwana nawa zuwa na babu inda ake kashe mutane. Alhamdulillah, sojojinmu suna nan sun shiga cikin daji, iyaka muna masu fatan alkhairi, Allah ta'ala shi ba su nasara, shi ba su ikon cin wato nasara game da wa'annan mutane.
Sunana Ismail Muhammad Dan Sadau. A gaskiya na ji daɗin wanga abu da muka gani, harka ce ta tsaro, in Allah da za mu same ta. Kan nan Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya ga yankin gabaki ɗaya, Allah ya kawo zaman lafiya Najeriya baki ɗaya.
Lawali Alhatu, WT.
Ni ina ganin inda zai taimake mu a fannin magance wannan maganan sace-sace na mutum, ba ma na dabba ko na kaya ba, ina ganin ya kamata mu gwada mu gani. Muna shirin ɗaukan jami'an tsaro kamar na 'yan sanda. Mun samu umarni daga wajen shugaban kasa mu ɗauka, kuma an ba mu dama mu ɗauka. Saboda haka kwanan nan za mu ɗauka 10,000, 10,000 goma sau biyu, 20,000 kenan. Za mu yi na 2020, kuma za mu yi na 2021. So wannan zai ba mu karin jami'an tsaro. Zancen kayan aiki kuma ana nan, kamar yadda na faɗa, an fara ma kawo mana wayansu kayaki wanda da an gama kawowa za mu raba ma state state don kuma zai taimaka wajen fada da wannan maganan sace-sace na mutane da sauran abubuwa.
Tambaya ta ƙarshe, wani tabbaci za ka ba al'ummar Najeriya a yunkurin ka na kare rayuwa da dukiyoyi?
To, ai abin da na ce zan yi kenan, kuma babu wanda wani aiki sai wannan din. So kamar yadda na faɗa, muna nan muna ta sare-sare, muna haɗa kai da sauran jami'an tsaro da sojoji saboda mu kada mu haɗa kai mu kori wannan abun. In Allah da kuma za mu samu saukin shi kwanan.